Hukumance dai har yanzu babu wani ƙarin bayani game da halin da ake ciki game da kuɓutar da mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara, tun bayan da hukumar 'yan sanda ta fitar da bayanin cewa ta cafke mutum biyu wanda take zargi da hannu dumu-dumu akan wannan aika-aika a yammacin ranar Juma'a. A zuwa yanzu dai babu wani ƙarin bayani daga hukumar 'yan sanda kan cewa an samu an kuɓutar da mahaifiyar Rarara ko kuma an san inda waɗannan 'yan bindiga suka kai ta. To tun bayan dai satar mahaifiyar Rarara dai, al'umma gari suka diga bayyana mabambantan ra'ayi. Wasu suna murna da shiwa cewa an sace mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara saboda cika bakin da ya riƙa yi a baya cewa harkan tsaro ya inganta a arewacin Najeriya. Wasu kuma suna ta alhini da kuma taya shi jaje. To malamai ma sun shiga wannan batu yadda suka ja hankali akan masu taya masu murna kan cewa an sace mahaifiyar wani. Sheikh Barista Ishaq na ɗaya daga cikin malaman da ya fito baro-baro ya bayyana rashin dacewar haka, ya bayyana cewa muhimmancin 'yan uwantaka a musulunci ya fi duk wani bambanci na siyasa ko kuma ta wata sha'ani ta duniya. Saboda haka babban kuskure ne a mutum ya fito don an sace mahaifiyar wanda yake da bambancin ra'ayi da shi a harkar siyasa ko a harkar wata zamantakewa ya bayyana yana murna, kamar yadda yake cewa.
Duk wani abu da ya ratsa da zai raba alaƙar ka da musulmi, kar ka yadda, kar ka yadda. Shi sa kullum a rayuwar musulmi sa hankali a ciki. Yanzu sai ka samu mutum aboki da aboki akan kallon bal ba sa magana, akan kallon bal zai iya ci mai mutunci. Wannan yana Manchester United, wani yana Real Madrid ko Barcelona, sai a yi zagi, ko Arsenal. Sai ga abu ya fito, abin da ba zai amfane ka a duniyar ka ba, zai amfane ka a lahirar ka ba. Manzala ya ce inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. Lallai da jininku da dukiyarku da mutuncinku haramun ne a gare ku. A matsayina na musulmi, haramun ne ka zubar da jinina, haramun ne ka taɓa dukiyata, haramun ne ka zubar da mutuncina. Amma bol ko siyasa ko neman kuɗi zai iya sa ka yi wa musulmi wannan. Zai iya sa ka lalata dukiyar musulmi, zai iya sa ka taɓa mutuncin musulmi ta hanyar zaginsa ko yi mai ƙazafi. Kai zai iya yiwuwa ma saboda wannan ka zubar da jinin musulmi, wanda addinin musulunci ya hana. Shi sa duk rayuwar mu kamata a ce musulunci ne ke hukunta mana ita. Manzo Allah ya ce misalin mu'mini cikin ƙaunar juna da jin ƙan juna da tausasawa juna kamar jiki ne guda ɗaya. Idan gaba ɗaya ta kama ciwo, sauran jikin sai ya amsa ta hanyar ido ya ƙi yin bacci, jiki kuma ya yi zazzaɓi, ya yi zogi. Dan Allah, yanzu kana jin cewa idan wani musulmi ya samu matsala ta shafe ka, kana taya shi koda da addu'a ne? Kana taya shi koda addu'a ne? Manzo Allah ya ce al-mu'minu lil mu'mini kal bunyani yashuddu ba'dahu ba'da. Mumini alaƙarsa da mumini kamar gini ne da sashi yake kulawa da sashi. Yanzu bari ma magana, wannan rufin da ke masallacin nan, wannan beam ɗin da ya riƙe shi a sama a cire shi, wannan dirakan a cire su, filolin jiki a cire, dis ya rushe. Saboda kowanne yana taimakon kowanne. Inda za a ɓamɓare shi a ringa zare bulo ɗaya daidai, wata sai ka zo kullum a ɗauke bulo ɗaya, wata sai ka zo ka tarar babu ginin. To haka mumine suke. Da ya gama a masallacin nan a tare, kowa yana ƙarfafa ɗan uwansa ne. Amma yanzu ka san ta kai ta kawo musiba, wannan in za ta same ka, akwai wanda yana musulmi zai je ringa murna. Inda za ka rasa jari, daɗi yake ji. In kai rashin lafiya, daɗi yake ji. Da za a sace motarka, daɗi zai ji. Da ka yi gobara, murna zai. A wannan zamanin mai imanin da zai ɓoye, mai karar da zai ɓoye a zuciyarsa shine mai dama-dama. Saboda mu yanzu da siyasa da kallon bal da shi'uninmu na duniya ya fi alaƙar mu ta musulunci. Bari ma misali da abin da ke faruwa yanzu. Akwai wani mawaƙi na siyasa, sai aka sace mahaifiyarsa. Kidnappers suka shiga har garinsu, suka je suka ɗauke mahaifiyarsa. Ka san dai ba musibar da tafi wannan. A matsayinka na musulmi, me ya kamata kai masa? Ko kuna da saɓani, Shine kai masa addu'ar Allah ya kubuto da ita lafiya. Dan kai mata ka mahaifiyar ba tsira ta yi ba, kai kanka ba tsira kai ba, sai idan Allah ya kare ka. Amma wallahi na ga maza da mata murna suke yi, murna suke yi gwanda da aka kama ta. Wani zai ce gwanda da aka mata, Allah ya sa ya mata fyaɗe. Tsohuwa ce fa, amma shi har addu'a yake a yi fyaɗe. Wani yana addu'ar Allah ya sa su kashe ta, wani yana addu'ar Allah ya sa su yi kaza. Kuma kar ka daɗa kar ka rage, ɗaya ne daga cikin abu biyu, ko dai saɓanin siyasa ko hasada. Wannan shine kaɗai ya ja, wanda kuma wannan haramun ne. Abin da ya kamata mu gaba ɗaya shine mu mata addu'a cewa Allah maɗaukin sarki ya zaunar da ita lafiya, Allah ya sa ta kuɓuta daga hannun waɗannan mutane lafiya, Allah ya tsare ta, ya kasance tare da ita, ya taimake ta. Mu kuma da mu da iyayenmu da mu shiga wannan halin ba, muna roƙon Allah ya ba mu kariya, ya tsare mu, ya tsare dukkan musulmi. Wannan shine abin da za ka yi. Da haka wannan kamata yi a ce ma muna yi mata addu'a duk lokacin da muka yi, Allah ya kuɓutar da ita, Allah maɗaukin sarki ya kula da ita a lokacin da take hannunsu, Allah maɗaukin sarki ya sa ta fito lafiya. Mu kuma da iyayenmu da ba mu a cikin wannan yanayin yanzu, Allah maɗaukin sarki ya ba mu kariya. In kai wani dariya yau, kai ma gobe za a iya ma.
To malam, Allah Ubangiji saka alkhairi. Daga cikin irin waɗannan mutane wanda malam yake jan hankalinsu, abin nasu ma har ya fara wuce gona da iri, ta yadda aka samu wani yaro ya fito ya bayyana cewa shi ne sace mahaifiyar Rarara, sannan yana buƙatar a bashi kuɗi naira biliyoyin nerori. Ya yi shi ne abin da kamar a barkwanci, amma ko da wasa wannan kuskure ne babba ka yi barkwanci ko ka yi wasa da wannan muhimmin al'amari da ya shafi mahaifiya da kuma ya shafi a tsaron ƙasa.
To mu fa alƙura mu muka kama maman Rara. Magana ake ta biliyan 5. Biliyan ba fa miliyan ba. Biliyan 5, Arewa na godiya, a ba mu biliyan 5, in ba ka ba za mu sake ta. Ba ta abinci, ba ta abinci, ba ta ruwa. To mu fa alƙura mu muka kama maman Rara. Magana ake ta biliyan 5. Biliyan ba fa miliyan ba. Biliyan 5, Arewa na godiya, a ba mu biliyan 5, in ba ka ba za mu sake ta. Ba ta abinci, ba ta abinci, ba ta ruwa.
Yana da kyau 'yan uwan wannan bawan Allah da kuma makusantansa da su ja hankalinsa, su nusar da shi wannan babban kuskure da ya tafka, saboda ba komai ne ake mai da shi wasa, ake mai da shi abun barkwanci ba. Allah ya kuɓutar da wannan dattijuwa.